Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin tsibiri, kashi na 20. Abban kuwa hayaƙin na washewa ya ji ƙarfi gami da isar ikonsa sun sake tumbatsa. Ya ƙwalla ihu gami da yin girgiza ya koma gawurtaccen gorilla. Ya fito ya doshi tsakiyar tsibirin ya soma haniniya. A daidai lokacin sarkin yaƙi da Buda suka fito daga bincikensu. Haniniyar birin ya sauka a kunnuwansu. Sarkin yaƙi ya dubi Buda ya ce, "Mai tsibiri ya shanye jinin iyalina tare da na wasu daga jama'ar tsibiri. Shi yasa sauran sirrukan tsoho Gunu suka zama mallakinsa. Yanzu ya zama abin tsoro ga kowa domin ruwan shansa ya koma jinin mutane." Babana, ta ina ka samo wannan labarin bacin ba inda ka fita? Kalli can. Ya nuna masa allon tsafinsa, sai ga yadda lamarin ya faru ya bayyana gare su. Ihu jarumi Buda ya mai sauti tare da zube saman gwiwoyinsa yana girgiza girgiza kansa tare da kaiwa ƙasa duka. Ya kai ɗana, tashi, na samo mafita. Tsaf ya tsaya daga haukan da yake yi ya fuskanci mahaifin nasa da damuwa ya bayyana gare sa. Ɗana, ka yi haƙuri, rayuwata ta zo ƙarshe domin ina fita zan zamo ruwan shan mai tsibiri. To da hakan ya faru gara kai jinina da jinina ka sha jinina da sha jinina. Ba zan iya babana. Dole ka iya saboda tsira da rayuwarka. Amfanin shan jinina zai baka damar rayuwa tare da mai tsibiri ba tare da ya cutar da kai ba, domin zai naɗa ka mataimakinsa, kai kuma sai ka yi masa biyayyar ƙarya. Sai ya aminta da kai ta yi amfani da iskar gubar ka shaƙa masa baki ɗayanta. In dai ya shaƙe ta duka, tabbas sai dai wani ba shi ba. Kaga daga nan burinka ya cika, sai ka koma yaƙar Lina don Lima ba ta da amfani yanzu. Babana ta canza wata hanyar, amma babana ka canza wata hanyar, amma banda sadaukar da jininka. Maza taho da ka soka min kibiyar can a nan ɗina. Ya ambata yana nuna gefen wuyarsa, idanunsa jajir. A'a babana, na ce ka zo ka sha kafin birin can ya iso ya shanye jinin mu baki ɗaya. Tarihin mu ya ɓace. Sake ja baya Buda ya, amma jiyo gurnanin gorilla ya sa shi isowa ya cika umarnin mahaifin nasa tare da kafa baki a wuyarsa na shan jinin. Yana shan jinin, hawaye na biyo fuskarsa. Mun gaye. Abba Galadima ne ya miƙe zai rufa masa baya. Mai martaba ya dakatar da shi ya koma ya zauna cike da ladabi. Amma hankalinsa na kansu saboda shi ma ya ga baƙar inuwar da Nira ta gani. Gyaran muryar da mai martaba ya sa shi mai da hankali wurin maganar da ya soma. Ni Sarki Abdulhakam Hashim Malle na amince auren Munira da Aliyu domin abin da ya wakana yanzu ya nuna ita ce zaɓinsa, kuma na yi farin ciki da ganin zaɓin, sai dai ina hango matsala a lamarin lafiyar wanda zan ba wa ɗan uwana Malam Galadima wuƙa da nama domin gano bakin zaren tare da magance sa. Allah ya yi wa dukkan sashi albarka tare da sake ƙulluwar danƙon zumunta mara yankewa. Amin. Aka amsa tare da zarcewa da 'yan gunaguni a sashen iyaye mata wanda Umma da Mamma ke jagoranta. Sai dai miƙewar Abba Ciro mai sa falon ya koma tsit. Murmushi mai martaba ya cike da alfaharin samuwar ɗan uwan nasa. Sallama ya bai jira an masa ba ya ɗora da cewa, "Alhamdulillah. Lamura ya yi yadda muke buri. Muna fatan wannan auratayya ya kasance mutuwa ce za ta raba biyu. Amin." Aka amsa ya jinjina kai tare da ɗorawa, mun yanke sati 3 masu zuwa, wato 14 ga sabuwar watan Musulunci, wanda ya zamo 10 ga watan Bature, za mu ɗaura auren. Sai iyaye mata su soma shirye-shiryen gyaran su na mata. Na a gefen mu komi ya kammala. Ko yau aka ɗaura auren ba mu da matsala. Dan kayan ɗaki da wurin zama an tanadar wa kowa. To mun gode da ba mu wannan lokacin. Allah ya sa a ƙulla kairan. Mummy ta ambata cikin girmamawa. Amin. Aka amsa baki ɗaya. Abba Waziri ne ya rufe taron da addu'a, daga nan taron ya watse, kowa ya fice. Aka bar mai martaba tare da 'yan uwansa domin tattauna matsalar da ke damun Hud da Sadauki. Sunira kam na dab da isa falon Abba, Galadima da yake ta ƙofar baya suka bi. Wata baƙar guguwa ta turnuƙe gabansu. Janyo ta baya Sadauki ya cikin zafin nama ya kai wa guguwar damƙa yana cewa, "Burinki bai cika ba na wulaƙanta ni a gaban ababen adona. Don haka baƙin ciki sai dai ya kashe ki, sannan kina taɓa min Munira sai na yi yaga yaga da naman ki. Ba aljana ba ko wuta ce Sadauki zai hukunta ki. Haka kace?" Ya wuce tabbatarwa. Shikenan, zan tafi ba don ka isa ba sai don wacce ka ɓatawa ta roƙi da in fice a sabgarka. Amma matarka da mahaifiyarka ba zan bar su ji min rauni a banza ba. Ka sanar da su zan dawo ɗaukar fansa da abin da suka fi so a rayuwarsu. Allah na tare da su, insha Allah ba za ki taɓa yin nasarar ɓatawa ahalina ba. Kuran da na aikata kike bibiyata ya kasance a kaina zai ƙare. Idan kuma kika ƙi ji.
Na rantse sai na yi gunduwa-gunduwa da gangar jikinki da kuma ta shugabanki. Idan kuma taƙamar naki ya fi gaban hukunci na. Gimbiya Lina ba ta da lokacin ka Yarima, domin ita mai tausayi ce. Kai ma ka shaida hakan. Sai dai bata yafe maka ba har sai ka zo gabanta ka nemi afuwa. Zan zo ba da jimawa ba, domin ina burin sake ganin ta don yi mata kashedi baki da baki. Sai ka zo dajin Kabobo. Dajin Kabobo na maraba da baƙuncinka. Haka Gimbiya Lina ma na dakon isowarka. Daga haka guguwar ta yi sama, Nira ta raka ta da ido. Kana ta dawo da kallonta kan Sadauki wanda ta soma jin tsoronsa saboda jin yana magana da guguwa cike da jarumta, bisa alamu sun jima da sanin juna. Kama hannunta ya yi tare da ƙulle ido ya ce, "Jani mu shiga falon, na san Abba Galadima bai kulle ƙofar shi ba." Ja baya tai tana jifar shi da kallon tsoro. Ya buɗe ido suka kafe juna da kallon ƙwarilla. Zuwa can Nira ta janye nata ta hanyar kau da kai gefe ta ce, "Waye wannan guguwar kuma me ke tsakaninku? Sannan ina kake shirin tafiya babu sanarwa?" Shiru yayi kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya ga gara ya fitar da ita a duhu ko zai samu addu'ar ta. Sai ya janyo hannunta suka nufi Mungaye Garden. Suka zauna a saman lilo ba tare da ya furta abin da ya niya ba. "Dan Allah yaya, ka fitar da ni a duhun nan." Motsa kai yayi tare da koro mata bayanin da bai taɓa sanarwa wani ba tun faruwar lamarin sai ita. Bayan ya gama bai bata damar yin magana ba, ya ɗora da cewa, "Ina da tabbacin ita bil'adama ce, shi yasa nake son zuwa na bata haƙuri. Amma hakan ya zamo sirri a tsakaninmu, domin zan tafi ne a sirrance na dawo a haka." "Zan bi ka, dan na ji son yin ido biyu da wacce ta riga matarka sanin sirrinka. Inda hali ma mu kai wa hatsabibin tsibiri ziyara kamar yadda ka so aikatawa a baya." "Ba ki da hankali dakta. Shin kin san me ake kira da dajin Kabobo gami da hatsabibin tsibiri kuwa?" "No, sai na je zan gane wa idona." "To ban shirya rasa ki ba, kuma ba na son sake jin maganar nan in ba ranki kike son ya ɓaci ba." Yana ambatar haka ya miƙe nufi bakin ƙorama. Ya zauna sai da ta ga ya samu kusan mintoci 5 zaune bai faɗa ruwa ba. Kana ta miƙe ta nufe shi tana jin matsanancin kishin Lina gami da haushinta, burin ta su ido huɗu ta bata sadakar maruka, kuma har zuciyarta ta ci wannan alwashin na dukan Lina ko zafin da take ji a ƙirjinta zai rage. Ni da baki san wuta ba sai kin taka. Sai da ta isa ta zauna a gefensa sannan ta gano abin da yake ya ɗauke masa hankali, wato macizai ya fitar na ofi yana wasa da su. Zuwar ta bai sa ya daina abin da yake yi ba, sai da ya ga ta miƙa hannu za ta kama sannan ya ɓatar da su ya fuskance ta tare da cewa, "Idan mun yi aure in biyu za ki haifa min, amma ba zan bar su da ofi ba, dan suna jarirai zan karya masu." "Saboda kai haka aka yi maka ba?" "A'a, amma ba na son irin rayuwar da muke yi tamkar wasu mayu, alalon ko kalar maita ma ba mu taɓa gani ba." "Kariya ne ai yaya Yarima, kuma ba ma cutar da kowa ko da wanda ya ɓata mana rai ne, sai dai mu tsorata shi na ɗan wani lokaci." "Haka ne, amma ki sani Abba fa ya ce ba a sake barin 'yan biyu da ofi duk aka sake haifarsu a masarautar nan." "Yo ai kai ka janyo aka saka wannan dokar da ka tsorata mana uba." "Tashi mu je, ana dab da kiran sallah." "Zan fa bi ka." "Kishi ke damun ki, to ki natsu, ita ɗin bata san kina yi ba. Haka ba ta da wata alaƙa da ni da zaki saka kanki a rigimar da ba za ki nasara ba." "Na tsane ta wallahi." "Ni ma zan taya ki tsanar nata," ya ambata cikin murmushi. Harara ta zabga masa tana jin haushinsa domin a fili shine mara gaskiya. Da bai haike mata ba, da bata shigo rayuwarsa ba. Amma fa kamar gara da hakan ya faru, domin ba dan ya taɓo dangin aljanu ba, da bata samu dama zama matarsa ba. Yes, hakan cikin wani zanen ƙaddara ce mai ɓoyayyen sirri. Very good, my doctor. Ta kalle shi ya kanne mata ido ɗaya, sai ta murmusa tare da miƙewa. Suka jera yana jefa mata kalaman ƙauna da bata san ta inda ya koyo su ba. Har bakin falon Mami Fulani ya kawo ta, tana shirin shiga ciki ya riƙe gefen rigarta sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ba mu tattauna maganar ƙin amincewa aurenmu da Abba ba. Na san zai amince ni. Kin ga illar ofin ba? Mun zama kamar aljanu." Murmushi ta ta shige falon, shi kuma ya fice zuwa masallaci. Yana ayyana daren yau zai tafi dajin Kabobo ya dawo gobe da safe, yadda ba wanda zai san da tafiyarsa balle dawowarsa. Suna hanyar dawowa daga masjid, Imam ya dube sa yana ƙunshe dariya. A taƙaice ya kalle sa tare da ƙarawa gaba da ɗan sauri. Aikam ya sanya dariya har da tafa hannu sai ya ƙara hanzari. Ya isa bakin ƙofar falon sai juyo yana nuna masa hanyar cikin masarauta ba tare da ya furta kalma ba. "Baka isa ba angon Dr. N. Ba da kanka a sare, ka je ka ce wa mami ya faɗi." "Kaga ban sa rashin nutsuwa fa, a gaban hadimai kake wannan dariyar kamar mai cutar hauka." Tsare gida Imam ya sai lamarin ya bawa Sadauki dariya.
Ya murmusa tare da shigewa ya rufa masa baya. Bedroom nasa ya shige tare da kulle ƙofa. Ɗan juju kawai ka gama ka fito ma, sai na ji sadda ka so mu ƙaunar Nira, ban taɓa lura ba ne. To ubana, sai na ji zafin shaƙa tukunna. Sadauki, zauna ka bani labarin gaskiyar abin da kake yi banda ofi, banda lokacin ka ma ai. Banda lokacin ka, in ka ga dama ka zo mu je gidan Hajiya Dada. Tafi ka nemi amaryarka ku tafi, ni ma banda lokacin ka. Yana ambata ya wuce shi zai fita, ya ko janyo kafaɗinsa suka tsira wa juna ido. Me ya haka Imam? Shin fushi kai da ni? A'a, kawai na fahimci kana son kaɗaici ne. To shige maka bai da amfani. Duk ranar da ka nemi gani na sai mu haɗu. Ikon Allah. Wai yau ni Aminu na ke faɗa min magana cikin ɓacin rai. Anya kai kaɗai ne kuwa? Kan dole Imam ya murmusa, kuma sarai wayan ya huce ne ya sa Sadauki ambatar haka. Godiya ya tabbata ga Allah wanda ke ranya fushi ya kuma yayi ta cikin abin da bai wuce ƙiftawar idanu ba. Angon Nera, Imam ba zai taɓa fushi da kai ba sai bisa kuskure. Da haka wuce mu je, ni ma na kwana biyu ban leƙa ta ba. No, zauna ka yi min duk tambayar da ka so, na yi alƙawarin baka amsa. Ka share kawai Yarima mai jiran gado. Mu zauna mana, sirrin Hafsat kuma Abban Mimi da mai zuwa ba da jimawa ba. Dole na zauna ko don sanin wanda ke baka labarin sirrin mutane da suka ɓoye. Za ku ka sani yanzu, ɗaya jefo min duk tambayar da ka ga dama, ina da amsar ta. Banda ofi, sai me kake aikatawa da ke mai da kai dangin aljanu? Dariya ce ta kwabce masa ya soma cikin kulle bakinsa da hannun hagu. Ganin yadda Imam ya yi tambayar tamkar a ce masa ƙyat ya zura a guje. Aliyu, ban san raina hankali, ka natsi mu magana ba dariya ba. Oke tam, ga amsar ka. Ni Aliyu, banda ofin da aka haife ni da shi, ban aikata komi, sai dai wani lokaci ina jiyo zantukan zukatan jama'a tare da na fili, musamman idan a kaina ake magana, wanda sheɗaniyar aljanan nan ke zuƙo man na ji tamkar a gabana ake tattaunawa, amma ba ko da yaushe ba, sai ta ga dama. Ikon Allah, Sadauki ka tabbata dai mijin aljana. Ka gyara kalamanka Sadauki, kan mijin Munira ce. To a ina ka haɗu da aljanar kuma meye silarta na shigowa rayuwarka? Jim yayi saboda baya son sake bayyana sirrin da ya sanar da Nera. Burin sai ya zamo daga shi sai ita za su san da labarin. Ko a gidanka na dajin Kabobo ka ɗebo ta? Yes, a can ne ta biyo ni, wai na taka mata shanya da mota. Ya samu kansa da zabgo wannan ƙaryar. Kai jama'a, wallahi jinni ba sa da tausayi. Yanzu dan baka sani ba kayi mata laifi, sai ta haƙuri ai. Tunda baka da idon gani, ko da yake ma gara da ta biyo ka ai yanzu ka gane illar zuwa sansanin su da kai gida. Murmushi Sadauki na motsa yatsunsa suna ba da sautin ƙas ƙas. Dan Allah sarkin gobe, kada ka sake zuwa gidan nan, ka bar ma ƙwanƙwamai sadaka. A'a, kai zan bar ma, wata rana ka ɗauki iyalinka zuwa can yawon shaƙatawa. Ban san iskanci Aliyu. Ai wallahi sai dai in gawa na tafiya to nawa ta je can, amma da raina bana sake bin ka garin aljanu. Sosai Sadauki yake dariya, lamarin da ya bawa Imam mamaki, saboda in yana dariya bai buɗe muryar da za a jiyo fitar sautinsa. Kai ba jarumi ba ne Imam. Sadauki ya ambata bayan ya gama dariyar, ya saita kansa tamkar ba shi ba. Na amince haka, in ka iya ma ka kira ni da matsoraci. Kai a wannan gabar ma na amince bana da maraba da ɗan uwa Sardauna. Kuma dai, saboda duk abin da za a ga jarumta na akan haɗuwa da shiɗanu wallahi bana so. Imamuddin matsoraci, yes, it is my new name akan aljanu. To tashi mu je ziyara. Okay, amma mu jira a yi sallar isha'i. Okay, let's go. Na ji an soma kira. A hanyar su na zuwa gidan Hajiya Dada, Sadauki ke ta saƙa yadda zai bar masarauta a yau, sai dai duk hanyar da ya kamo ba nasara. Akan haka ya yanke shawarar zai ƙirƙiri tafiya kwanaki 2 domin tafiya cikin ‘yanci ba tare da samun tangarɗa ba. Mutumina, ɗazu me ka gani ka tashi kana mazurai, har halittar ka ta nuna neman agaji, lamarin da ya bani kunya. Da gaske Imam, kowa ya fahimci halin da na shiga ɗazu? Ban sani ba, amma dai ni na fahimci ka kusa sakin layi. Daga jin Abba bai amince auren ba, haka na ji Sardauna na gunagunin cewa jarababbe bai iya zama da mata, amma iya jin sha'awa da ya kasa mallakar kansa. Wallahi tar da kai a matsayin sarkin mangaye. Na so tanka shi sai na share saboda bana son wasu su fahimci abin da ke faruwa. Ya salam, daga ku sai kuma wa ya fahimta? Mai bi sai su Abba. Wani birki ya taka da ƙarfi wanda kaɗan ya rage ba su yi gaba da wani tsoho ba da ke shirin tsallaka titi ba. Dan Allah ka natsu, me na tashin hankali? Ai kai ka kai munzalin ne. To waye ma baya afkawa cikin yanayin? Ba zan yafe miki ba, ya ke sheɗaniya. Ido na idonki, sai na illata ki ta hanyar ƙona ki da sunar Allah, domin shine takobina na kawo ƙarshen rayuwarki. Ka ga matsalata da kai kenan. Ana maganar arziki za ka koma taɓo aljanu. To masu saurare, A nan za mu dakata. Ni Mama Mai nake.